A rahotanninmu na tsaro daga sassan jihohin Najeriya na yau Litinin 27 ga watan 7 na shekara ta 2026 sun nuna cewa dakarun Operation Haɗin Kai sun cafke wani da ake zargi ɗan leƙen asirin 'yan ta'adda ne a kusa da hedkwatar Brigade ta 25 da ke Dambuwa. Rahotanni sun nuna cewa an kama wanda ake zargi ne yayin da yake sintirin tsaro bayan an gano shi da ɓuya kusa da katangar tsaro a sansanin sojoji. A wani samame kuma, dakarun sojoji sun ƙara ƙaimi wajen sintirin kare manoma a hanyoyin Gwoza da Limankara da Yamtake domin baiwa manoma kariya yayin noman bana tare da hana 'yan ta'adda samun damar zirga-zirga. Sai a jihar Yobe, dakarun Operation Haɗin Kai tare da haɗin gwiwar mafarauta sun kama wasu mutane biyu da ake zargi masu baiwa 'yan ta'adda bayanai ne tare da satar shanu a kasuwar Buniyadi da ke ƙaramar hukumar Gujba. A jihar Zamfara kuma, dakarun Operation Fansan Yamma sun kaddamar da wani babban farmaki ta sama da ƙasa kan fitattun shugabannin 'yan ta'adda huɗu da suka hada da Dogo Gide da Najaja da Na Sanda da kuma Buba Oris, bayan samun bayanan sirri cewa sun tara ɗaruruwan mayaka a yankin kogin Bayar Zaki da ke ƙaramar hukumar Anka. Rahotanni sun nuna cewa farmakin ya tarwatsa shirin da 'yan ta'addan ke yi tare da kashe adadi masu yawa daga cikinsu. Sai a jihar Kaduna kuma, sama da mutane 30 ne ake fargabar sun mutu bayan wani mummunan hari da wasu da ake zargin mayaka ɗauke da makamai ne suka kai ƙauyen Naridon da ke gundumar Kamaru a ƙaramar hukumar Kauru, inda suka riƙa harbe mazaunan ba tare da bambanci ba. A jihar Sokoto kuma, akalla mutane huɗu ne suka rasa rayukansu yayin da wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sanye da kayan soja suka kai hari unguwar Lalle da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni. Maharan sun kuma wawushe gidaje da shaguna tare da sace dabbobi masu yawa. Sai kuma jihar Katsina, inda aka kai hare-hare a wasu ƙauyukan ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar, inda rahotanni suka ce an kashe mutum huɗu, wasu kuma sun jikkata, yayin da aka sace sama da dabbobi 259, duk kuwa da yarjejeniyar zaman lafiya da ke tsakaninsu da wasu ƙungiyoyin 'yan bindigar. Sai a jihar Plateau, wani soja Lance Corporal Yusuf Zakari ya rasa ransa yayin da yake kare al'ummar ƙauyen Manja daga harin wasu 'yan bindiga. A jihar Neja, wasu 'yan bindiga sun kashe wani matashi mai shekaru 25 mai suna Mustapha Murtala tare da yin garkuwa da wasu mutane uku bayan sun kai hari ƙauyen Tashar Hajiya. A jihar Benue kuma, jami'an 'yan sanda sun kama wani da ake zargi da hannu a harin da aka kai wa makiyaya Fulani a Otukpo, wanda ya jikkata mutane biyu tare da satar dabbobi. Sai jihar Ekiti, inda rundunar 'yan sanda ta tafke mutane uku da ake zargin masu satar shanu ne tare da kwato shanu biyu da aka sace daga karamar hukumar Ikole. A jihar Imo kuma, sojoji sun kama mutane biyar da ake zargin membobin haramtacciyar ƙungiyar IPOB da ESN ne yayin wani samame a karamar hukumar Orsu. Al'amin Suleiman Muhammad, FDM Hausa International.